Ce na zo in isar da saƙon ma'aikatan jihar Zamfara tun daga malamai har zuwa 'yan majalisa. Sun bani saƙon cewa lalle tun da ban samu ziyarar su ba ranar da suka yi zanga-zanga ta limana a gidan wannan gwamnati. Sun je sun taru domin su nuna mata cewa su sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Ma'aikata babu albashi, wayar su ba ta zudu, ba ta fed, ba ta koyar irin kawai sai dai su ji ta shiru, ko message suka ji daga MTN sai su ɗauka cewa albashin su ya zo. Na ce dole a tausaya ma mutanen nan ga duk mai imani, dan Allah in dai an san Allah an san girman sa, to a gaya masa makomarsa. In kuma ka kore su a matsayin ma'aikata, lalle ka rubuta ka buga ga sikirim ko a aza ga irin duk jaridun da ya kamata su ga saƙon dai su san cewa an kore su, sai su sake sabon lali. Sabida wannan abun wallahi shi isa duk minti duk sakan sai sun tuno da mai girma Matawalle Maradin. Nace dole ku tuna da shi, billahi lazi. Suka ce ba a taɓa riƙe masa albashi ba, duk kwana irin 25, 27 sai dai su ji wayarsu ta yi rigigigigim, ta yi irin dum ɗin nan. Sai dai kaga irin sun kwalfe a je a kama irin sau kayan alatu ana kawowa gida, iyalai suna ci da 'ya'ya ana sanya musu albarka, sai kaga gwamnatin tana ta ƙara hasken kuma. Na ce to dole ku gode ma wannan bawan Allah mai girma Matawalle Maradin, wallahi shi ike son al'ummar jihar Zamfara da gaske. Na so a ce ta ɗore. Na yi maku rantsuwa da Allah sai kun fahimci cewa bawan Allah nan bai ma kamata ya sauka kujeran nan ba, kamata i zama kamar sarauta ce. I ci gaba da mulkin ta sai ran da rai yayi halinsa, sannan kuma a samu wani daga cikin 'ya'yansa ya dora daga nan. Fatan mu dai wannan gwamnati ta dubi Allah ta taimaka ma bayan nan, ta ba su albashi ko ta ba su takardar kora su san ba sa ciki, abin da suke fata kenan. Saboda ka kula da kyau, in wallahi matsalar nan tasu ta sake bullowa, matsayin su na ma'aikata malamai waɗanda suke da ilimin addini dan zamani, bannar da za su yi a jihar Zamfara sai ta fita mutanen daji. Magana aiki da ake kuma titi biyu ne ake ta fama, hallau babu gaba babu baya, kiti kiti, ba muna kushe ba ne, muna so a gyara gari, amma me ya kamata mutanen mu na ƙauye a je a cece su, malamai a biya su albashi, a sauke nauyi ta yadda Allah zai sa hannu cikin lamarin nan, to da ku samu ku yi kumatu. Mu dai mai girma Matawalle Maradin ya yi iyayensa, Allah ya saka masa da alheri. Na gode muku kuma jama'a, ni ne dai na Corruption Comedian tsohon dan shaleshi. Aje YouTube channel ɗina a danna min liking, a yi subscribing, in ba haka ba ko sai na sa mutum cikin gulbin super blue in dina shi ya minti 70 in fukkar da shi in yaɓa shi a rana wof ibushe sannan in sake. Kun ji dai gaskiya ko? To ai man subscribe kuma ni na yi nan.